Ko tsofaffin littattafai wanda aka rubuta wanda suka shafi aƙida da kuma na'am, shine har muka ce za mu ɗauki Asa Musa da kuma Nafshil Kamin. Sai muka nemi shawarar malam, muke cewa ko akwai wani aikin da ya fi wannan? Sai ake cewa da mu ai babu aikin da ya fi wannan, sai dai a samu wanda za su yi muƙarana. To cikin taimakon Allah, dama mun ce a munasabar sallah za mu yi wannan zama. To a yau 15 ga wata muka zauna, kuma sannan a bara ma 15 ga wata muka yi wancan zaman nan Nibrasu Da'awa da Wala'i. To malaman da suka jan gora a wannan zama na yau, akwai Malam Faisal, gashi kusa da ni, mai littafin Adduru Thami. Na'am. Na'am.
Ka gani inda na kai shi don duba maka shi.
Na'am.
Wallahi abubuwan ne sai du'a. Gashi nan a sama, ka gan shi, ka gano shi ne wanda za ka san na muhimmanta maka shi. Yana can biya ta da na samu dama. Abin da ya tsare ni shine wannan rubuce-rubucen da nake
Akwai kuma dan uwa
Faisal, ina Malam Alhaji Nura? Masha Allah.
Akwai kuma dan uwa Malam Muhammad Bello Alƙadiri daga garin Gusau, wanda har kwanaki mun yi zancensa, mahaifinsa bai da lafiya, nan ma daga Sokoto bayan sun dawo daga asibiti aka dai tsinko aka to wannan hidima, shi muna tare da shi. Akwai kuma, na'am.
To shi ne daga Sokoto?
Daga Gusau.
Zamfara.
Na'am, Gusau.
Zamfara kenan?
Na'am.
Eh, Gusau.
Na'am.
Dali da zuwa.
Na'am.
Marhaba.
Sai na uku Malam Muhammad Garba da Ƙofar Na'isa.
Oh, marhaba da Malam Garba.
Na'am. Sai kuma Malam Isa Sa'id, ko shi ma daga Malam Isa.
Marhaba, daga Gusau kai ma?
A daga Ƙofar Na'isa ne ko?
To, masha Allah.
Na'am. Sai kuma Malam Munir wanda ya yi musu taliki gaba, Malam Munir da ya yi musu taliki ga baki ɗaya bayan an rufe wannan zaman. To na'am, algata malam, sannan Aminu Dairi Ibrahim, dakta.
Munir Tahir.
Na'am.
Na'am.
Akwai tsari da aka ɗan yi na jan jagoranci na wannan kwamiti mai albarka bisa wannan namijin aiki da aka yi, tun da ɓangarori ne daban-daban. Akwai na farko, akwai darakta na wannan kwamiti, shine Malam Nafsu Zakiya Dr. Abdul Jabbar Kabara. Sai ciyaman shine Ibrahim Abdulrazak. Sai mataimakinsa Muhammadu Bello Gusau.
Zaki.
Na'am. Sai sakatare Malam Jawad Salisu.
Ai wanda su zo don saboda su ma daga nesa kaddare mu.
Na'am, Jawad Salisu Gano.
Na sha.
Sai PRO Malam Muhammadu Garba. Sai mataimakinsa Muhammadu Sani Aljabbari, Sautu Sunna.
Sautin Sunna.
Na'am. Sai auditor Malam Suleiman Nasiru Kurawa. Sai mataimakinsa bai samu damar zuwa. Sai mataimakinsa Malam Hamza Tijjani Zango. Sai tirejara Malam Muhammadu ko Shehu na Annabi.
Mallam Muhammad. Marhaba, kai kan na yawan ganin ka. A komai. A wacan unguwar kake ne? To, masha Allah. Wajen su Malam Ibrahim ko? Na'am. Masha Allah. Masha Allah.
Sai HOD Arabic shine Munir Dahir Ibrahim.
Mallam Munir.
Na'am.
Marhaba.
Sai mataimakinsa Faisal Aminu Umar. Sai HOD Filfiljo ita ce Malama Halima Isa Kuza.
To.
Na'am.
Ba ta samu zuwa ba ita?
Na'am, eh. Sai mataimakinta Husaini Haruna Dukku Aljabbari can Gombe.
Ita wannan da sunan bawa tana ta shiga institution ne ko kuwa?
Na'am, ta dai digiri ne.
Au. A ba.
Ok, to na'am, to na'am.
Baiwar Allah ce da Na'am.
To na'am. Sai HOD Hausa Ibrahim Umar Yunusa Jega. Sai mataimakinsa Malam Aminu Bello Sokoto. HOD English Abba Musa Ibrahim, shi ma bai samu damar zuwa ba, sun tafi Tofa, ya ce a miƙo gaisuwa. Ya ina Tofa nan.
Nan cikin Kano ne?
Ya ɗan nan cikin Kano ne. Sai mataimakinsa Abubakar Sadiq Sharaɗa, shi ma bai samu damar zuwa ba. Sai HOD France Muhammadu Sani Aljabbari Ghana, mataimakinsa Abdulrahman Magaji Nijar. HOD Islamic Muhsin Das.
Sai zuwa ta shiga ta nan. In ya cika sai su zauna sama. Ina jagororin suke? To su su shigo daga nan ciki, wanda ba samu zauna a sama can. In sun fita su kuma nan sai ku karu a
Muhsin Das da mataimakinsa Hussein Sale Alkadiri Kara. Sai Din shine Malam Abdul Jalal Habib. Daga cikin Ba samu damar zuwa.
Ba samu zuwa ba.
Cikin members akwai Sabir Ibrahim Abdullahi, Abubakar Sa'id Gwarzo muna tare da shi. Akwai Bashir Shi ma bai da lafiya nan.
Sabir.
Akwai Bashir Sani.
Sunansa.
Na'am, Abubakar Sa'id Gwarzo.
To.
Na'am.
Gwarzo kake?
Eh, muqaddami shine muqaddami na Ashabul Kahf.
To.
Na'am.
Ina yawan ganin gaisuwar ka kana gaishe ni.
Na'am.
Ashe a fuska ban san ka ba kenan. Eh, Malam Abubakar.
Na'am.
To kai yaushe ka zama muƙaddami? Bayan rasuwar wancan ne? Ko mutum yana da rai Abdul Yassar? To dama taron ku biyu ne a garin kenan? To. Na ɗigo, to yayi kai ne mutanen Getsa suke gaya? Eh, lalle sun gaya. Wa alaikum salam. Sannun ku da shigowa. Marhaban ku lale. Na'am.
Sai Bashir Sani Aljabbari Getso.
Mallam Bashir.
Sai Na'am.
Mutumin Getsa ne? To, masha Allah, wace unguwar?
Larabawa.
Larabawa. Akwai hayin Fulani. Hayin Fulani ne ko unguwar Fulani?
Unguwar Fulani.
Inda aka yi baba.
Na'am.
Ko?
Na'am.
Sunanta unguwar Fulani.
Unguwar Fulani na malama.
Muna Larabawa, maƙotan su Malam Yusuf ne.
Malam Yusuf.
Eh, Malam Yusuf. Kanan baba.
Oh, Malam Yusufu, Allah sarki. Shi a wace unguwar Malam Yusuf yake?
Nan ne Larabawa ne.
Shi ma ɗan Larabawa ne? Na'am. Ko me tarihin unguwar Larabawa? Larabawa ne suka zo da abubuwa?
Eh, haka ake.
Ko dai suna ne kawai?
Haka ake cewa.
Suna ne dai akan maka.
Hakan ma suna faɗa.
Akan maka.
Eh? Eh, ku dai bincika ku ci. Wata girma ku da tarihi.
Ni ina da tarihin a hannu.
To menene tarihin unguwar?
Larabawan ne ake cewa sun zo sun zauna. Na'am. Akwai rubutun da Malam Ahmad ya yi mara wannan malamin.
Aka ji an wa suna.
Na'am.
Ko za ku ɗan matsu saboda su ƙaru. Ɗan ƙara matsuwa nan.
Na'am.
Amin ya rabbi. Ba dai gaba ɗayan ku ba ne nan. A kamsa. Yawwa ce tunan ne ko 30 ba ku. An ci 44 kuma. Na? Ko to.
Na'am.
Na.
Akwai Malam Abdulmalik Ibrahim Gangaren Dutse ta Ɗanbata.
Nan ya cika za a iya zama daga nan. Eh, za a iya cewa a in ka samu gushi kenan. Ba samu ba kuma za a iya zagayawa sama a zauna. Na. To shigo ma. Ya shigo ga ku ya zo ya zauna a nan.
Akwai Malam Abdulmalik Ibrahim Gangaren Dutse muna tare da shi.
To.
Akwai na'am.
To Abdulmalik, kana lafiya? Sannu.
Akwai Murtala Mintu Aljabbari Gano.
To.
Akwai Shehu Malam Yako. Akwai Ammahu Aljabbari Alwaruri. Wannan shi Ammahu.
Sunansa Ammu?
Laƙabi ne da yasa. Hamza sunansa. Eh. Amma ina Sudan yana karatu.
To.
Na'am. Akwai Bashir Alkanawi Suleja.
Eh, in ba samu waje ba dai ko dan su zauna inda su ga musu dai.
Akwai
mutum ya samu ya zauna.
Akwai Muhammad S Husaini Agege. Akwai Muhammad Tafi da Getso ya shigo yana a gaida kai, an kira shi ne.
Ya tafi.
Ya tafi.
To.
Akwai baban gida Dahir Alkahafi Sharaɗa.
Na'am. Masha Allah.
Muna tare da shi. Sai na ƙarshe Malam Isa Sa'id Adam.
Alai Sami, bismillah. Na'am.
To na. Sai Adam Sadiq mai ɗauko. Na'am, su kenan dai an wannan Ya zo shi ma an yi kiransa.
Adam Sadiq ina ke? Jibril.
Na'am.
Wani abu da Jibril.
Wannan shine a taƙaice tsarin namu da kuma ayyukan dai da muke fatan yi insha Allah.
To.
Na'am.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Ina gabatar muku da godiya ta musamman bisa wannan ƙoƙari da kishi da kuke nunawa. Wasu sukan ce aikin sa kai, to amma ni na ce aikin sawar Allah. Fi sabilillah irin wannan ba sa kai ba ne. Duk da dai an sani sai wanda yake da kishi ya yadda shi zai yi. To amma fa a gaskiyar magana wajibi ne. Domin duka irin wannan aiki zai shiga ƙarƙashin waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Kenan tunda ya zama umarni daga Allah ce a yi haka, Yin kenan wajibi ne. To amma tunda ba wanda zai ce maka dole in baka yi bai hukunta ka ko ya tilasce ka, to za a ga kamar mutum yadda ya yi imaninsa da Allah da yaddarsa da shi ta sa shi yake. Amma a gaskiyar magana yin irin wannan motsin da kuke yi wajibi ne. Ya fi ƙarfin a ce abu mai kyau. Domin abin duk da rayuwa ba za ta tabbata ba, sawa'un ta duniya ko ta lahira, sai da shi, to yin sa wajibi ne. Kuma fikira irin wannan fi sabilillah musamman a cikin matasa babban albishir ne da yake nuna akwai mustaqbal insha Allahu mai haske. Kuma sannan ku fa sani cewa duk wani abu da a yau ake hirarsa a tarihi, ko wani yunƙuri ko wata nahada, kai har ma abin da ya kai matsayin ga tajdidi, dukka da irin wannan ƙaramin motsin suke farawa. Shi yake girma a ƙarshe har ya zama wani abu babba a cikin al'umma. Har in an ce da haka aka haifar da shi, ai ta mamaki. Ya aka yi faru daga rauni aka yi ƙarfi. To wallahi wannan tunani naku, ku yadda da ni, abu ne wanda yake wajibi. Ina ce muku wajibi ne saboda ku san abin da yake kanku. Ba matsala ce ta ina yau ba gobe na gaji na watsar. Matsala ce ta za ka yi ta iya ranka, iya rayuwarka, a duk yanayin da ka tsinci kanka. Bil akhassi, idan Allah ya yi wa rayuwa albarka, ana sa ran zuwa nan gaba damammaki su samu wataƙila a hannun wasu daga ciki. To a nan za a gane alkawarin mutum da ikhlasinsa. Kada ya zama ya ɗauka cewa irin wannan aikin a matakinsa na yanzu ya kamata yi shi. A'a, amma matakin da ya zama na gaba ake sa rai, sannan ne ya wajaba ka tsaya kai irin wannan. Allah ya kawo maka wata dama, sawa'un a matakin aikin gwamnati ne, sawa'un a matakin siyasa ne, sawa'un a matakin kasuwanci ne, sawa'un dai a kowane ɓangare. Allah shi ya san gobe. Ba wanda ake rubuta a goshinsa waye shi gobe. Yau kawai aka sani, a gobe kuma sai Allah. To da haka na ga muku wannan jan hankali, ba ku kaɗai ba da na abin nan, ya sunan nahdar taku, Madinatu al-Madina al-Jabbariya. A'a, har a kafsan da suke ji na da suka shigo yanzu, duk magana ɗaya ce, kawai sunan ne bambanta, amma duka adafin naku iri ɗaya ne, kuma hukuncin ɗaya ne, kuma nasihar ma iri ɗaya ce. Saboda haka ina taya ku murna da Allah ya zaɓe ku, ya kyautata tunaninku, ya ba ku damar yi wa Allah sadaka da kanku. Kuka yadda da cinikin da Allah ya faɗa, inna Allah yashtari minal mu'minina anfusahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah fayaqtiluna wa yuqtaluna wa'adan alayhi haqqan. To ina muku murna, kuma ina muku fatan alkhairi da addu'a alkhairi. Kar Allah ta'ala ya jarrabe ku da wani abu da zai sa ku kusare. Duk wani abu da zai dakatar da ku ko ya kautar da ku daga wannan aiki na alkhairi, Allah ya kawo muku da shi. Sannan Allah ta'ala ya azurta ku da ikhlasi da'imi mustamirri, ya kuma yi muku arziki mana baki ɗaya da karɓuwar abin yadda dansa ake karɓa abin. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-aliyyil azim li wa lakum wa huwa waliyut tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amin ya rabbi. Amin ya Allah. Masha Allah. Ubangiji ta'ala ya tsare. Amin. Allah nuna mana haɗuwa ta gaba cikin nasarori. Amin. Da girman ma'aiki. Masha Allah. Hoto za ku yi.